Wannan video ba ta kowa bace ba illa ta ministre du commerce. Excellence Monsieur le ministre. Wannan bidiyon taka ce a cikin girmamawa. Wato shi yasa za ka ga mutane suna ta ƙoƙarin cewa daga mutum ya tashi ya yi bubur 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 ya buɗe point de vente na gaz. To Monsieur le ministre, ga abin da ke faruwa. Yau muna garin Agadez, inda bayanai suka nuna mana cewa, in ji majiyar tamu, akwai wani point de vente inda bawan Allah ya je sayo gaz, ya tambaya, aka ce mishi gaz ya tashi daga wancan tsohon farashi ya koma har jika 7, har jika 8. Majiyar tamu ta ce mana kuma akwai wani ɓangare, wani point de vente a cikin garin Agadez, First One ta Agadez, akwai bawan Allah da ya taka doka. Excellence Monsieur le ministre, farashin da ka yanke a matsayinka na minista mai kula da wannan maganar, akwai mutanen da ba ruwansu da shi, suna soki burutsu, suna saida matalakawa bisa ga wanda suke so. Excellence Monsieur le ministre, wannan kuka ne na al'ummar Nijar, a mai da ido, a mai da hankali akan duk wani wanda ke son sai ya cuci talakawa zai arziki. Point de vente na gaz, mun gane ke cewa ga abin da suke, shi yasa kowane ɗan Bello ja ƙoƙari yake ya buɗe wurin shi, ya zo ya yi ta bugun 'yan ƙasa iya cutar su don ya samu shi abin da yake gani cewa shi ne mafita a wurin shi. La famille, magana muke ta ƙasa, wannan ƙasar ko mu ne za mu gina ta, ba wa'yansu ba. Yana kira ga dukkan wani mai sai da gas ya ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah, kowa ya san kuɗin gas a wannan ƙasar. Gwamnati na ƙoƙari iya ƙoƙari, a bar ɓoye gas, a bar ɓoye gas, kuma a hiddo shi da ƙarshe a cewa ya tsada. La famille, mai magana Peace Ambassador.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, RFI, yau dai kwana 3 ko 4 kun sha mutane ke da ɗumumuwan cewa Nijar ta sai da uranium kinta, Nijar ta sai da uranium ba bisa ka'ida ba, Nijar ta yi kara, Nijar ta yi itace. To mun ji mun yarda duka, don abin da kuka ce lahin da ta yi mun ja mun ɗauka. To amma ya kamata a yi tariyar baya a gani, shin a baya ita Nijar kin ta ci amfanin wannan uranium kin ko bata ci ba? Domin ɗiba kawai ake ana tahiya da shi. Ana bar mana ƙura da ruwan dagwalo wa'anda aka hudda, wa'anda ke hitar da sinadarai masu cutarwa ga lahiyar ɗan adam. Duk cikin lissafin ga da kuke yi, wa'anga abubuwan ba ku kawo su ba. Sannan ni ina ma da ƙarin wata tambaya, shin wai ita Horanshi kin ga, wai ita Arlit kin ga da ake ɗebo wannan ƙarhe na uranium, wani yanki ne cikin Horanshi ko an saida mu Horanshi shine, ko ta sayi shi ta biya ne, ba mu sani ba? Sai ku hiddo takardu kun gani tun yanzu sai a yanke muku abin ku. Tunda Nijar kin da ke da kwai yanzu ba irin Nijar kin 1960 ba ce ko 1990 ko 2005 ko 2007. In hankali ya ɓace, hankali yake nemo shi. Mu da dukiyanmu, da kun ce maciyata muke, mu baya ga dangi, ba mu da komi, ba mu da kowa. Ɗaya daga cikin shugabannin ma da ya wuce cewa yi wanga abu taimaka mana ne kuke, kuna saida mana shi. To kuna sai, to tunda taimakon mu ne kuke yi, yau mu muka ce a'a, mun gode da taimakon da aka mana. Muna ƙara godiya, muna godewa. Amma ku gangama kayanku, ku bar mana abun. To in an haka ne kau, ban ga abin tada jujuyoyin wai kada ke taimakon mutum ya ce maka ya gode da irin taimakon da ka mushi shekara da shekaru, yanzu ya gode, ya gode, ya ce ka ta yakka. Duk cikin waƙa kwaramniya da kuke yi, tun da shi cewa yi wannan baya da wani amfani, domin ba shi yake riƙe da tattalin arzikin Nijar ba, ba ma ya kawo ma Nijar komi, tun da Horanshi taimaka mana ne take saboda kar talauci ya da kashe mu ke sayan shi. To yanzu tun da mu mun rungumi talauci, mun yi ƙugu da ƙugu da shi, muka ce mun yarda. Mun yi gehe da gehe da shi, muka ce mun yarda. Shi ina rigima take?
Ina abun kwaramniya kuna ta ɓata ma ƙasar mu suna, a zamna wagga talabijin ai débat, a zamna waccan ai débat, a zamna can ai débat. To ai matsalar ko da an shekara ana débat dai, babu wanda ya hutu ya ce wannan uranium ba mallakin Nijar ba ne. Kun yarda, uwayen gidanku sun yarda, masu rubuce-rubucen ƙarya sun yarda cewa wannan uranium dai na Nijar ne. Ko an so ko an ƙi, mu dai Allah ya ƙaddara ma shi, ba horon shi ba. To sai a diba a gani, shin mutanen da ake ɗibo wannan arziki a yankinsu, ko hanya horon shi ta gaza yi, hanyar kirki ma bata yi ba. Ba wanda ya hoto ya cikin ku duk kuwa ga da ake yi, ba wanda ya hito ya ce ga unhwanin da uranium kin nake kawo mu Nijar. Saboda haka yanzu tunda an tsaida hidda shi, ga illar da tsaida hidda shi ta kawo. Shekara 2 Nijar ta yi ba ta sayar da ko kilo 1 ba, kuma tana tsaye. Ba ma tare da taimakon naku ba, domin a lokacin da Bazoum ya yi conférence des cadres kin shi ce, kuna zuba mana kaso 40 cikin 100 na budget da ƙasa take kashewa duk shekara. Shekara 2 kuka ce kun tsaida kayan ku, kun bar basuwa, saboda dama mu na kun wace. To yanzu mu ba ca muka yi ku dawo ku ba mu ba, muka ce mun gode, mu ai ta tahiya haka nan. Amma arzikin ga namu da ake kwasa ana warshe gade walle da shi, wanga shi ɗiba shi nan, wanga shi ɗiba shi nan, muka ce mun haƙura da abin da Allah ba mu, mun ɗauki ƙaddara, za mu riƙe abin mu. Kun sha ma mutane kai da kuwa, a kirayi wanga masani, a kirayi wancan, kowa aka kira fa gaban zani, domin arzikin na Nijar ne. Kuma gwamnati mai ci yanzu ba ƙarƙashin horon shi take ba, ba horon shi ta kawo ta ba, horon shi ba ta da control a kanta. Saboda haka ko ku yi haƙuri, ko ku yi duk abin da kuke iya yi dai ga banza. Domin mu ma yanzu mun zama cikin masu haƙo uranium na duniya da 'yan ana kiran taron 'yan uranium an bar kiran horon shi saboda dama bata da shi. Nijar ake kira. Shin ga mai abu a kirayi wani da a gehe in ban da ƙarya da ɗarin mu ƙarya gindi? Abu yana nan Arlit, amma in za a wakilcin taron shi sai a ce sai horon shi ta zo ta yi tsaye da sunan mu ta wakilce mu. Ai wannan kuma ya ƙare. Saboda haka mun ko yau ko gobe ko banda gobe muna goyon bayan abin da gwamnatin ƙasarmu ta yi na maido wannan tattalin arziki cikin hannunta. Sannan ƙarawa da ƙarau da banza kuke ɗauka. Kuna ɗauka abin ga banza. Abin da muka saida yanzu yana zuba mana kusan 102 miliyar sefa. Alhali ko a ɗakin nan inda ku ne kuka ɗauke shi 50 miliyar za ku zuba mana. Cikinsu ma sai kun ɗebe kason ku na wanda ake cewa na a aje ma wa'anda sakarkaru wa'anda ba san daɗin kuɗi ba aje masu. Ko yarce kashi abin ga 50 cikin 100 ko 25. Sannan ku bugo mana sefa ku turo mana 'yan sauran kuɗi, mu kuma mu haƙura. Saboda haka shugabanni na baya ko da sun ce bai da unhwani, gaskiya ne, tunda su ba su ga unhwanin shi ba. Amma yanzu magana da ake yi, wanda yake buƙata ko daga wace uwa duniya ya taho ya zo Nijar ya zuba kuɗin shi a bashi. Kamfanin na Nijar ne, ma'adanin na Nijar ne. Ni ban ga wani abin tada wuya ba in dai ba neman rigima da mutane ba. Mutum da abi na ya ce zai sai suwa, shin ina rigima take? Ba bashi aka ba mu ba, ajiya aka ba mu ba, ba ɗauko shi aka yi daga wata duniya wa duniya aka soko shi cikin ƙasa ya zo na Nijar ba, Allah ne ya kawo shi. To ina ban rigima? Kun sha ma mutane kai, ku rubuta nan, ku rubuta can, ku rubuta can. To duk da haka nan dai ba wani shege da tsaurin idon shakka yanda zai rubuta ya ce wannan ma'adani ba na Nijar ba ne, ba mallakin ta ba ne ba. Kowa ya yarda mallakin mu ne. To tunda mallakin mu ne muka saida, ina rigima take? Ba rigima mana. Baya ga Nijar, ita kankanta Burkina Faso ta tura ma Mali tankokin mai guda 200 da 'yan kai. Kaga wannan shine ake cewa ƙawance na mutunta juna, na girmama juna, tare da kuma ganin mutuncin juna. Domin ba irin wancan ƙawance na ba na da da mun ka baro, da babu taimako sai dai cin amana ko kuma cin huskar juna ko kuma tozarta juna. Wasu suna ma wasu kallon su ba komi ba ne ba, ba su ma isa su yi magana ba. Domin wannan ƙawance namu Ba wai 'yan AES kaɗai ba ne suke murna da shi, har da su wa'ancan da muka buro da ma sauran 'yan Afirka da suna ganin ba su da wani abun koyi a yanzu face tahiyar da AES take samanta. Su makiya, sai ku yi haƙuri, saboda da ku da kawayen watsa labarunku kullum maganganunku dai AES an yi kaza, AES an yi kaza. To shi wannan ƙawance namu ƙawance ne ba na cin amana juna ba, cin mutuncin juna ba, tare da kuma girmama juna, sannan kuma da la'akari da abin da talakawan ƙasashen suke so, su kuma shugabannin su yi masu. To kaga wannan a yanzu ya zama kamar wani madibi ne. In dai ana son a dibi mulki na gaskiya da adalci, to AES za a kallo, ba wani sha girgirbo ko tashi muje.